Zo yi. Kai wallahi kowane abu na sani na duniya haka ne. Ka yi aure, ka san manufar da ta sa ka yi aure? To da zarar baka sani ba, 'yan kwanaki kaɗan sai a ganta kai daban ita daban, an rabu. Nan baka san manufar da ta janyo aka kama nemi ma auren ba tukunna. To saboda haka lallai ya ku 'yan uwa, ina jan hankalinmu. Wannan taron da kake gani, kana ganin sa kamar mai girman mai ƙaramin zati a zahiri, to ba ƙaramin zati ne da shi ba, babban zati ne da shi. Domin taro ne na shugaba. Yanzu nan gurin da yardar Allah har mu tashi ba za a yi zancen kowa ba sai annabi. Ba ma wanda yake da ikon da zai shigo wannan fagen. An kaji an taho da maganar wani wanda zai ƙara iza tafiya ne. Dama shi ma akan hanya muka tadda shi. Saboda haka zai ƙara kama mu ya iza mu mu ƙara tafiya. Iya abin da muka zo ni nan ke. Nan ba mu zauna da har ga Allah ba mu zauna a nan don cewa a cikin wannan zaman namu ta ƙarƙashin ƙasa za mu dinga kai hari ga waɗansu. Babu. Domin abin da muke ganin akwai doguwar tafiyar da ya kamata kar mu kalli kowa a cikinta. Mu yi ƙoƙari, Shehu yakan ce nasiru bisairin yazdari wa da bazilin. Mu ɗauki siffan nan ta bayin Allah da yake cewa yasiruna sairan fil majalis fa ajaban li sayri julusin yushbihuna sukhura. Kana zaune amma wata irin tafiya kake ba ta misali ba. To shine zaman ambatan sayyidul wujud. Malam ka ji fa abin da ake faɗa. Ko kowaye ma dukkanin wanda yake da'irar nan ta musulunci zaka ji in zai magana zai faɗa annabi sai ka ji ya faɗe shi da mafi da af'alu tafrili. Was assalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i. Ashrafu fa. Isa wani lokacin ma mutum ya faɗi magana san ma bai san mai faɗa ba. Da gaske ka san wannan kalmar da ka faɗa? Shugaba shine afdalul khalqi alal idlaqi, shine mafificin talikai kaf, kuma ba da togewa ba, ba da togewa ba. Matsayinsa shine ya fi kowa komai a duk duniya. A san ko waye sai faɗa haka malam? Ya fi kowa ilimi. An kaɗa iliminsa da ilimin kaunu gaba ɗaya kama akwai ne da babu. Ya fi kowa kyau. Ka taɓa ganin mai kyau kama annabi? Shine wa ajmalu khalqillahi. Ba ma nan baya baya ba, sahabi ma ya ce wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka kar khuliqta kama tasha'u. Kyau ya cika, ta kamala fihi alhusn gaiban wa mashadan. Duk tunda Allah ya so halitta min awwalid duniya har ran da za a busa ƙaho a ce an tashi duniya, ba a samu mai kyan manzan Allah ba, kuma ba za a samu ba. Kyau fa, ka san cewa ya ce da ya je sama ta uku sai ya ga Yusufu. Yusufu sai ya ga an ba shi rabin kyau. Rabin kyau. A rabin kyan nan fa shine Allah ya ce da mu falan mara ainahu akbarnahu ko wa qaddana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wanda aka bawa rabin kyau ne wannan lamarin ya faru a kansa.
Eh jama'a, wanda aka ba wa rabin kyau, malam, ka taɓa jin littafin da aka zayyano kyan siffar Annabi Yusufa? Kyan idansa ka taɓa ji? Ko kyan haƙoransa ka taɓa ji? A yadda aka yi wa shugaba daki-daki ɗin nan, shi da Yusufan an tashi cewa za a yi kyakkyawa ne, amma ya magana goshinsa, girarsa? Amma shi ku shugabanmu sai da tarihi ya tsaya ya gano suwaye suka yi bayanin ya siffofinsa masu iya waɗanda suka siffanta annabin fa da aka gano su, irin su Abu Huraira, irin su Sayyidina Ali, irin su Huraimu ɗan Fatuku, irin su Ma'arridu ɗan Ma'aikiyu, irin su Ummu Ma'bad, irin su Hindu ɗan Abi Halata, irin su dai ga sunan daban-daban. Su ne suka haɗu suka ce shugaban mu kana azharar laun a da'aja, kaji fa, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwaral wajhi, wasu aljabini, kasan lihiyati, tamla'u sadaro, sawa albadin wa sadari, ko a ce kuma azimal mankibaini, dakhmal izani, anwaral mutajarradi. Mallam, wa ka waji kama haka? Laisa bi mudahhamin wala mukalsami. Kuma a ce shine darban lahani. Sai kuma a tafi can waɗansu sai a tambaye su, da Allah me za ku ce a game da abin da kuka gani game da shugaba? Sai ce an ce wato shugaba wato kyalkyali yake yi kaman takobi. Sai ce a'a, wanda ya gaya ma haka bai gan shi sosai ba, ba kamar takobi ba ne, bal misalin shamsu wal kamari, kyalkyali yake yi ya fi kyalkyalin rana, ya fi kyalkyalin wata. Malam kaji. Wani sahabin ya ce a'a, ni kuwa na taho malam, ina zuwa sai na ga shugaba ya fito da daddare daga ƙofar gidansa, ina tsaye, ga wata kuma daren 14. Ya ce sai na kalli wata, da na sunkuyo da ido na kalli fuskan manzo Allah. Ya ce billahi lazi sai na ga da watan can da fuskar annabi kamar akwai ne da babu. Sai na ce ya fi wata, ba ma hanyar da za a gama shi da wata. Da kyan wannan fuskar tasa, abulajal wajehi, haka ita Ummu Ma'bad ta faɗa. Gashi kuma ba da dare shiga gidanta ba, da mijinta ya dawo ta ce da na ganshi sai na ganshi abulajal wajehi, fuskar sa kyalkyali take yi kawai. Shugaba yasa duk wanda ya ce ya ga dauɗa a jikin annabi kamar ƙwayar zarra, to kashe shi za a yi. Dauɗa ko kamar ƙwayar zarra ce, ba a kaɗa shi da dauɗa. Wannan hasken Allah ne. Allah ne ya faɗa ya ce qad ja'akum minallahi nurun. Duk wannan magana ta Allah shikenan sai an bai da ta gefe. Qad ja'akum minallahi nurun. Malam, mutane su koma hankalinsu, san me suke yi, dan ba su san shugaba ba ne, shi sa ba su san aikin Allah ba. Annabi sirrin Allah ne. Wannan sufofin na jikinsa da kake gani ya bayyana da su a duniya, wanda duk sai na Umar ya ce billahi lazi duk sanda muka ji labarin wani sadauki sunansa yana kaɗawa a duniya, ice da zarar ya zo gaban annabi sai mu ga ya dawo allon ka faɗa sai yana bugawa, ina makyarkyata. Mala, gaba wasa ne mala, ba wasa ba ne. Idan Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bi hanya, to hanyar nan har awayi gari ba ta daina ƙanshi ba, ƙanshi kawai za ta dinga yi. Idan suna neman su ga shugaba, da an bi hanya an san ya bi nan gurin ɗazu, saboda ƙanshi. Idan ya zuba ruwa a hannunsa, sai ka ga haske yana keta ruwan yana fitowa ta jikin ruwan hannun annabi. Tarra an misil sanal barki wa an misil habbil gama. In ya buɗe bakinsa kamar walƙiya za ka gani tana fitowa haske. Da daddare kuma a jikin bango ma za ka dinga ganin hasken bakin annabi. Sai suka ce kuma wa an misil habbil gama, can ka hango ciki kuma sai ka hango kankara a cikin bakin haƙoransa, ko ya haɗe su ka iya ganin harshensa ta bayan haƙorin, saboda kyau malam. Kuma kullum ƙara kyau yake yi, saboda an bashi ayan nan da take cewa walal akhiratu khairul laka min al ula. Kyansa na yau ya ninninka kyansa na jiya, to ka jira kyansa na gobe kuma malam. Kullum kullum kyau yake yi. Kuma shi ina da wata kususiya, ƙura ba ta hawa jikinsa. Kaga ƙuda baya hawa jikinsa ko? Ƙura ma ba ta hawa jikinsa. Shi sa aka ce shi ne sirrin idan yana zaune da mayafi ko yana zaune da tufafi a jikinsa, idan aka kawo sabon tufafi za a iya wani sabi ya ce an kawo wato ƙunƙuma. Ka san ƙunƙuma ko? Ita ce wacce sarakuna suke sawa ranar Idi, wacce za a ganta da wani abu haka a nan ɗinta ko da wata hula a kai. Aka ga sai ƙasaitattu ne suke sa wannan. To wani sarki ya aiko manzan Allah da su wa'annan ƙunƙumar da aka aiko da su, duk rufan zinare ne a jiki. Idan ka ciri zinaren jiki ƙwaya ɗaya ka siyar, to kuɗin sai sun shallake hankalinka. To irinsu aka kawo dami gurin shugaba. Abin da ya ba wasu habai mamaki, in ya ɗauka sai ba wannan, ya ɗauka ya ba wannan, ya ɗauka ya ba wannan. Duk na gurin da i ba su ga wasu sun ragowa. Ya ce to ina wane yake? Ai baya nan ke. To a je a kai masa gida. Ina wane? Kai masa gida. Yadda ya rabar da su gaba ɗaya. Ya Rasulullah, kai baka sa ba. Ce wannan ya ishe ni, wannan ya ishe ni. Shi ai tun da Allah ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu la ilaha illallah. Jama'a mu dinga yawan yi masalati, dinga yawan yi masalati. Allah ne ce da shi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, na ishe ka. Dan haka shi komai nasa ɗaya ne, sirrin wahadaniyan gidansa ɗaya ne tak. Duk sanda aka kawo sabuwar riga sai ya cire tauyensa sai ya bayar da ita, sai ya sa wannan. Sau da ya sai a kawo kuma guda 10 bai cire ta jikin nasa ba, duk irabar da wayannan. Tun da aka gina gidansa na Madina bai kuma siyan bulo ba ko ɗaya har ya koma ga Allah. In ya ci abinci sau ɗaya sai gobe. Tak yake cin abinci sau ɗaya yake cin abinci. In ya ci abinci ƙarfe 2 sai gobe kuma wata ƙarfe 2 kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi komai na duniya bai dame shi ba, shi lamarin Allah ne dame shi, shi lamarin Allah ne a gabansa. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To ka duba ka ga cikarsa a cikin wannan halaye. Amma kuma ka duba sai da Ummu Ma'bad ta ce da na gan shi sun taho su su uku, ga Sayyidina Abubakar, ga Amiru dan Fuhairata.
Ta ce da na taho, sai ta ce fa huwa anzaru salasati manzaran. Ta ce da shugaban ya taho, gashi a tsakiya, ga mutum biyu a nan ɗinsa. Ta ce in ka kalle su sai ka ga original ɗin a tsakiya, nan kuma kamar hoto ne, kamar inuwa ce haka take bin sa. Ai ba yadda za ka yi ka haɗa tafiya, shi yasa ya gigitar da mutane a wannan halittar da Allah ya masa. Kaga dai sun yi ittifaki cewa shi shugaba laysa bidawil, ba dogo ba ne, kuma ba gajere ba ne, kuma ba tsaka-tsaki ba ne. To menene shi? Aikin Allah ne. Ai ƙwarai kuwa, an kace dogo ne ba dogo ba ne, an kace gajere ne ba gajere ba ne. To tsaka-tsaki, wani sahabi ya ce wallahi ba tsaka-tsaki ba ne, duk wanda yake tsaka-tsaki a kawo shi a gwada shi da annabi, za a ga annabi ya fi shi tsawo. Amma kuma bai je haddin da zaka ce dogo ba ne kuma. Yasa kaga abin da nake yawan faɗa wa mutane, duk komai nasa na musamman ne, komai nasa na musamman ne. To don haka in kai ma masoyinsa ne, to kai ma na musamman ne. Ƙwarai wallahi, in dai kai na mai san annabi ne da hakika, ba da wasa ba, ba da da'awar baki ba, to kai ma na musamman. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda shehu yake cewa wa akramahul maula ajalla karamata. Allah ya girmama annabi, girmamawa da yi masa kuma fa ba fa ƴan ƙanƙanuwar girmamawa ba ce, girmamawa ce ta yankan shakku. Yanzu alal misali, idan zai aiko annabi, ya yake ce masa? In Allah zai aiko annabi, ya ce da annabi Musa da ya ce wa ma tilka biya minika ya Musa, me a hannunka? Hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. Alqiha ya Musa. Annabi Musa ya jefar da sanda ta zama muciji. Da aka gama duk abin da za a yi, sai Allah ya ce to kaga wannan hujja ce na baka, ɗauke ta ka tafi da ita ila fir'auna, izhab ila fir'auna, ko je ka gun fir'auna, innahu daga. In ka je ma abin da zaka ce fa qul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayatul kubra fakazzaba wa asa summa adbara yas'a. Kaji ba, fakazzaba wa asa, haka Allah ya ce. Fir'aun ne ya ce ba za a bi ka ba, wannan abin duk da kai zo da shi ƙarya ne. Amma sai Ubangiji ya gaya mana kan sha'anin shugaba, saboda shi ba wasa ba ne, ina da bambanci da waninsa a martaba da mukami. Ya zo zai huce, limamin makiyansa ba shine Abu Jahil ba, ya ce ya Muhammad. Ya shugaba ya tsaya. Abu Jahil ya ce wallahi inna la nukazzibuka. Shi ko Fir'auna ce aka yi fakan zaba wa'asa. Shi ko wanda ifi Fir'auna ma bala'i da ikalli shugaba ce wallahi inna la nukazzibuka. Sai kai mana afuwa, wallahi tallahi mun tabbata kai ba makaryaci ba ne. Kaji fa, sai ga wahayi, Allah yana cewa kaji ba, fa innahum la yukazzibunaka, ba fa wanda ya sai ƙaryata ka, walakin zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Amma kai a kalle ka a ce wai ba gaskiya kake ba, ya ce wannan babu dan adam din da ya isa yi haka wallahi. Ko a yau ba haka ba ne? Ka taba jin ran da aka ci gyaran sa ko sau ɗaya? Eh, ba an zo zamanin technology ba yanzu? Ba an zo zamanin kere-kere ba? Ba ina zaune a Madina yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla zalika summa yakunu mudghatan misla zalika summa yursalu ilayhi almalaku. Ko ba shi ya faɗa ba?
To inda aka zo yanzu aka je gidan sukanin an ce an ci gyaran sa, haba zai yiwu ba, haba zai yiwu ba wallahi. Wannan kwana 120 ɗin da ya faɗa guda uku, 40 40 guda uku, kwana 120 ya gama bayanin taɗawurin jinjirin ciki, iya inda duk wani likitan duniya mai binciken ɗan jinjiri a cikin uwarsa iya inda zai tsaya kenan. Daga nan shugaban mai ƙara ya ci gaba ya ce sun mai rusalu ilaihil malaku, waye sannan gurin kuma fa yi umaru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Ko shugaba kenan ma, kuma shine shugaban mu fa, abin daɗin maki eh tunda kaji Allah yana cewa laqad manna Allahu mu'minai, kun san ku abin da ne muku, in ji Allah, kun san kyautar da na baku, kun san abin da ne muku. Allah yana maimaita mana cewa mu san mai kyautar da ya bamu, ba kuma a labari ba, ba a cikin wani magana ba, a cikin alƙur'aninsa mai tsarki. Laqad manna Allahu alal mu'minina, sai yaushe yace iz ba'atha fihim rasulan. Wai wane ne rasulan ɗin nan ne ma? Shine shugaba Muhammadu, mafi girman mukami duk duniya. Allah bai taɓa yin irinsa ba, Allah bai taɓa mutum irinsa ba. Komai nasa in dai ka ga baka gano wannan kususiyar tasa ba, to ka ce wani tambari na jahilci ya hauka, ka yi ƙoƙari ka nemi wanda suka fi ka sanin wannan abin su gaya ma. Ƙwarai ƙwarai, ka nemi su su gaya ma. Asraru ne da shi na yankan shakku. Shugaba sirrin zatinsa, wannan zatin da ka ji Allah yana faɗa, ina maganar idansa ta ma zagal basaru wa ma ɗaga. Saboda da Allah ya ce ma zagal basaru, idan shugaba malam sai ga ido ya bayyana, ina ganin gaba kuma ina ganin baya a take a lokaci ɗaya. Bai taba baya waiwaye dan ya ga wani abu, dan yana ganin abin da yake baya. Su kansu kitatuman malamai ma ca suka dinga yi, to wai me ya aka yi shugaba yake ganin baya? An ka auna shi da ɗabi'a ka tattaka ka za a yi, wallahi faɗuwa za ka yi. Ɗabi'a ka ya fi ƙarfin nan gun wallahi. Ai da wannan ganin nasa, shi fa ina ganin gaba fa, ina ganin baya a take a lokaci ɗaya. Wani mutum da ake ce da shi Furalatu, aka ga kullum sai ya ɗauko wata wuƙa, sai ya ɗauko guba, sai ya sa ta a ciki, sai ya ci gaba da tsuma wannan wuƙar. Guba ike tsima ta a ciki kullum, ya zo ya tafasa ta. Me kake yi da wannan? Yace so ike yi wannan wuƙar abin da yake da ita wai jikin shugabanmu zai je ya kai ta. Wai saboda a ranar yaƙi an kashe mai ƴan uwansa, shi ko ba zai ɗau fansa ba a jikin kowa sai a jikin shugaba. Kullum aikin da yake kenan Furalatu, wata ya ƙaramar wuƙa ce yake sa mata guba kullum. To shikenan, ran nan sai ga shugaba zai shigo maka, ran da za a ci maka, ran da za a yi fatahu Makka, sahibu shari'at ya shigo da rundunar da ba mu iya taransa. Yana shigowa, ina shigowa, man Furalatu ba sai je ɗauko wukan nan ya sa a jihu ba, ya fara shigowa cikin shugaba, ina kewaye Ka'aba, al'umma an cika. Furalatu yana tafe, ina tafe, ina tafe, idan na wannan i cuɗa cikin nan, i shiga cikin wannan, i dawo da wannan baya, i shige wannan, sai da ta kai da ka bayan shugaban mu sai shi sai ya kama kan wuka ya riƙe, zai aikin da ya ɗauki alwashin sai ya yi wannan aikin, ya kama wannan wuka ya riƙe. Ana tafe, ana tafe, Zuciyarsa tana cewa lokaci yayi, ɗauko wuƙan nan. Kawai sai ji ana cewa afzalatun, afzalatun. Ha? Sai ya ji shugaba yana kiransa. Yace na ga bai waiwayo ya ganni ba. Yace sai abun mamaki ma kawai sai na ga yayi haka, ya dinki wuya na nan gobe, sai i juyo da shi gabansa. Yace Furalatu, me ya faru? Yace ba abin da ya faru, raka ka nake yi. Wukar da ka ajiye a jikinka kace za ka ɗau fansa a jikina fa. Sai ya firgita. Sai manzo Allah ya ce to ka daina wannan magana. Yace sai ya dafa kirjinsa, sai ya ji ya yashe kiyayyar gaba ɗaya, an zuba masa muhabba kuma. Sai ya ce to tsaya mu ci gaba da tafiya nan. Nan aka yi masa naɗin babban zagi kuma ya zama dogari, kuma aka ci gaba da tafiya da shi, kuma ya zama cikakken bawan Allah kuma. Da ku ga abin da ya zo, saboda wannan kaifin ganin na shugaba ya wuce ƙarfin duk inda wani mahaluki ke tunani. Tunda da ya shiga gidan liman, ai ka ji abin da ya faɗa ko? Ina gyara sahun sahabbansa ba tare da waiwayo ina cewa kai gyara can, kai gyara can ba. A haka yake faɗa, kowa ya gyara sahunsa. Wani ka faɗa ka bata daidaita ba, wani gyara sahunka, wani ka daidaita naka. Wani yake mamaki nake yi, baka waiwayowa amma kana ganin mu. Ina nan a Muwaɗɗa, shugaba ya ce fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum, har tsoron Allah zuciya kuma ina gani. Mutane ba mu da sikelin auna shi wallahi. Duk wanda ya ce sai ya auna shugaba sai ya halaka. Idan Allah yana magana da shi a nan fagen, to baka san da yaren da yake masa magana baka ƙyale shi. Zai kuma tashi daga nan yi masa magana da wani yaren ku. Nan ma baka da wata magana, ka iya abin da za ka yi. Kai dai ƙarshe kawai ka ce ka sallama masa. Ka ce ka sallama, to shikenan magana ta ƙare. Ka ce ka sallama, i gaya maka nan, i gaya maka nan, i gaya maka nan, gaya maka nan. Ya ce har tsoron Allahn zuciyarku ba ɓuyan mun yake ba. A dawo ɓangaren halaye, masana sun ce har yawawa ɗabi'o'i na Allah. Isa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Malam ana gaya masa magana yanzu a wajen aiken nan, kamar yadda na faɗa. Kowane annabi yanzu, annabi Musa kaji izhab ila fir'aun, inna arsalna nuhan ila qaumihi. Kaji shi abin da ma ka ce an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Yaje kuma yana tayi, yana tayi, yana tayi, sai da ya shekara 50,000 yana wannan aiki. Ran ya ce wallahi na gaji. Ya rabbi la tazar al ardu min al kafirin dayyara, inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'ai. Wallahi ka kashe su, na gaji. Ka gaji ce ƙwarai kuwa, duk ka halakar da su. Ya Allah ce wasu na ilfulka, kera jirgin ruwa, zan kashe su wallahi. Da kwai kera jirgin ruwan na aka gama, Allah ya ce fafata hana abuwa sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan. Allah ya ce nace ko ina a ban ƙasa ya ci gaba da bullo da ruwa, saboda so nake sai na kashe duk mutanen nan. Allah ya ce faltaqal ma'u ala amrin qarqudira. Shikenan aka kashe su. Shugaba fa mala sallallahu alaihi wasallam, kowanne sai a ce wa ila madiyana akhahum shu'aiba, wa ila adin akhahum huda, wa ila samuda akhahum saliha. Kowa a tura shi gurin mutanensa. Ba shugaba fa mala ana sai dai kaji ana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira.
Wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Wannan shugaba fa kenan. Wai me yasa mutane sai su dinga cewa wai kaza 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 akan annabi? Da abin tun da Allah ne ke zancen sai dawo ma yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ko da yake a gu ɗaya ne ce ya ayyuhan nabiyyu, ɗaya gurin ku kawai ma ce yake inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi ko wa tu'azziruhu wa tu'azziruhu. Allah jama'a, in azumi ya zo, gashi nan zai zo, ina kira ga malamai, dan Allah, dan girman annabi, ku yi ƙoƙari ku mai da hankalinku, ku manta da siyasar duniya, ku yi wa mutane zancen manzan Allah yadda za su ƙara nutsuwa da shugaba, halayen annabi su shiga zuciyarsu su kafu. Wannan neman da al'umma suke su kusa su lime kowa ya zama ɓarawo, a dawo a gaya wa mutane lamarin shugaba don kowa ya koma mutumin kirki. Amma da wannan labaran da ake a gurin karatu, wallahi ba za a gyaru ba. A zo a gaya wa mutane litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. An iya girmama annabi wa tuwaqqiruhu, an san yadda za a ji nauyinsa. Allah alaihi wasallam. Saboda haka wajibi ne yau dan kowa ɗa'irinsa yana wuyansa. Ranar wafatinka tana nan, idan ta matso, billahi lazi tun daga nesa za ka ji jikinka ya yi sanyi. Ya rage ɗan lokaci, wallahi sai mutum ya ji komai ya canja don tafiya ta kusa. Abin da zai kau da tafiyan nan ko babu shi. To ɗan adam ya dinga tuno da wannan. Menene guzurin da zaka tafi da shi? Me kayan da zaka ɗauka ka tafi wa Allah da shi? Me hujjarka a gaban Allah ka tafi da sirrin shugaba? Wallahi ɗazun nan nake faɗa a wani ƙauye a can wajen tsakuwa. Kaga Ubangiji ya ce ranar kiyama, ai kaga ya ambace ta da yawmut tagabun, ko zalika yawmut tagabun, ba ranar kamunga kenan ba? Kamunga, a kowa ya san dai misalin abin da ake kira kamunga ko? Ka je wannan misali wata haja ce a nan misali ana sai da ita 1000 ɗai, kai kuma a matsayinka na ɗan kasuwa ya ka tafi can wata ƙasa mai nisa, ya kaga irin wannan abun baka tambaya ba, baka komai ba, ka siyo shi a 30,000 30,000, da niyyar wai za ka kawo nan ka sai da shi 50 50, kuma a nan ɗin nan yanzu ma ya karya ya koma 500 500, ₦500. Yanzu ka kawo wannan kayan kwantena biyar, waye abin tausayi? Eh, ba yau mu tagabunu ya same ka ba, ba kamun ga ya same ka ba. To abin da za a yi a lahira ya ninka wannan sau miliyan. Abin da za a yi a lahira, ran da ɗan adam zai fashe da kuka, malam, kaga shugaba ya fito akan almaqamul mahmud, a sa an yaba a saka rabbuka, ai tun daga nan kowa zai yanke wa kansa hukunci. Malam, wanda ya masa hidima, ya girmama shi, ya azzama shi, a nan za ka ga tun daga nan kyalkyali yana yalwatawa a jikinsa. Je ka yi wasa a duniya, ka soki janabin annabi, Allah ya ƙyale ka? Billahi lazi, Allah ya kullum sai Allah ya tsine wa mutum albarka. In dai ka taba masa wannan shugaban, babu wata lahaza da ba tsine wa mutum yake ba, saboda shi ne mihrabul wujud, shi ne gidan liman na halittu duka. Cewa i qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Kaji fa, qul ya ayyuhan nasu inni, idan sayyidul wujud ya bayyana za ku sauka. Yanzu wanda za a yi zancen sa kama ka sai an ce zama ne gashi nan za a yi shi bila adadin, kuma ba a san iyaka zaman ma da za a yi ba. Duk wanda ya dan barar duk mutane kowa ya san wannan. Za ku iya ba, bai kamata ba. Shine fa rahmatul kauni, fa rahmatul alamina.
Allah yana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Bai kamata ba. Shi kuma duk abin da za ka yi a duniya, idan ya takura annabi, to yanzu abin ya muna sarakunan Maka kuma ya zo ya zauna tare da mu. Ka ware musu ranarsu, ran da za su zo mu ba za mu zo ba, su ma a ware musu ranarsu, ran da za su zo ba za mu zo ba. Haba mala, ba sai ga wahayi ba. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyi yuriduna wajhahu. A gyara wannan abu. Malam, sai ga wahayi, sai ga a ɗan kashe wannan, kada su ba da matsaloli. Kashe ya an kashe.
Gama? Sun gama gyara? Sun gama? To.
Ba ta yi ba?
A ya an kunna.
Saboda haka sai ga wahayi ya zo. Allah ya ce, a'a, ni abin da wa'annan mutane suka faɗa ban yarda da shi ba. Ya Rasulallah, ka yi haƙuri da wa'annan sahabban naka. Su dai wa'annan dai wa'anda aka ce talakawan ne, da su za ka zauna. Ka ji matsayin su malam, kowa ya dinga girmama wa'annan sahabbai masu girma ne. Allah ce, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, ko wala ta'adu aynaka anhum. Kaji fa. Saboda haka Allah ya ce a zauna da su, ya zauna da su. Da suka zo ma, manzo Allah ya musu shimfiɗa, ina yi musu kirari, saboda Allah ya yi izinin ya zauna da su. To ran da ya auri Saida Zainabu bintu Jahashin, to kaga ran nan zai sai ya ce kuma yana gayyatar su su zo, zai musu walima. Wannan walima da daɗi take mala, a ce shugaban halitta ne zai gayyato ka ka zo. Manzo Allah ya gayyato su suka zo. Malam, gida ya cika, gida ya cika. Tunda ina jin a cikin wannan kissan ne Sayyidul Wujud ya ce da Sayyidina Anas, ka fita ka kira wane da wane da wane da wane, duka kira su. Yace kuma an ka fita, duk wanda ka gani a hanya ma ka ce ya zo. Aka kirawo, gida ya cika, aka kawo abinci aka ci. To da aka ci abinci, abin da yake mafi kyau shine kowa ya tashi ya tafi gida. To kuma saboda jin daɗin zamansu a gidan annabta, sai suka ƙi fitowa, suka yi zamansu. To ai dama ai umarnin Allah ne ko ya ce ya haƙuri ya zauna da su. To sai suka yi zamansu, suka yi zamansu a gidan annabi, suka ƙi fitowa.
To manzo Allah yana ɗakin na Aisha, sai ya fito ya ga sun tafi ko ba su tafi ba. Ya ga suna nan a zaune, amma an ce mafi yawa duk sun fita sun tafi, wasu ne ba su tafi ba. Sai ya koma ya zamansa, tunda shi ba zai ce su fito su tafi ba, saboda bai taɓa koran mutum ba, saboda kyan ɗabi'a mala bai taɓa yin baƙo ya ce tashi ka tafi ba, saboda kyan ɗabi'arsa. Shikenan ya zauna ina jiran da su tafi, sai ya koma fitowa ya zo ya ga suna nan, ya koma ya ƙyale su. Malam ba sai ga malaika Jibrilu ba, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Dan na ce ya zauna da ku shine za ku ki tafiya, kan wanda ya kuma shigowa nan gidan, in ji Allah. Subhanallahi malam, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku wani kuma shiga nan gidan. To kai da kake ciki ba ya kai maza ka fito ba, ka ji an ce kar ma ka kuma shiga, to yanzu kuma ga ka a ciki, ya za ka yi? Ai suka fito a guje. Allah ya ce zan kafa doka ne daki daki ta shiga nan gidan, illa an yi uzana lakum ila da'ami gaira nazirina inahu walakin iza du'itum fadkhulu wa iza da'imtum fantashiru wala mustanisina li hadisin. Idan ya ce a shiga, a shiga, amma kar ka sake ka shiga abinci bai dahu ba, in ji Allah. Ka ji makagin sammai da ƙasai, saboda sha'anin shugaba yau ina magana tukunya akan wuta. La haula wala quwwata illa billah. Saboda sha'anin annabi ya ce in abinci bai dahu ba ka so mu shiga, sai abinci ya gama tukunna, an ci kurin za a yi sai ka shiga. Yace to idan ya ce ku shiga a lokacin ku shiga, idan kun ci abincin ku ku tashi ku fito, kar kuma wani ya zauna yana magana da wani a ciki. Ƙarshen magana abin da za a jawo hankalinmu, sai Allah ya ce inna zalikum kana yu'zun nabiyya. Wannan zaman ne na ga ya takurawa annabi Muhammad, ya takurawa shugaba. Inna zalikum kana yu'zun nabiyya. Wallahi jama'a, kar ka yadda ka cuci annabi, kar wanda yadda ya cuci shugaba. In mutum ya cuci shugaba ya saba da Allah, har abada ba zai yafe masa ba. Kana yu'zun nabiyya fa yastahi minkum. Allah ce wallahu la yastahi min alhaq. Haka kaga wajibi ne mutane su fi wannan shauki ne fa, soyayya ce ta annabi ta sa suke jin alfahari da jin daɗin zamansu a cikin gidansa. Allah ya musu magana, ya gyara musu yadda lamari yake, amma ya ce inna zalikum kana yu'zun nabiyya. Dalili kenan fa kawai na cewa kokko wanda ya kuma shiga ɗin nan da duk dokokin nan da aka kafa. Me yasa mutane mafi yawancin mu muke yin wasa? Maganar shugaban ma kawai dai a majalisi ma ko a wajen hira ko a majalisa sai a dinga watso zancen shugaba yadda aka dama, ko a cikin sha'anin wayan nan a watso sha'anin shugaba. Ko kana kai ɗan siyasa ne ka tafi gidan rediyo kana kwatanta ƙazamin ɗan siyasa wanda yake baka 10,000, 20,000, kana kwatanta lamarinsa da sha'anin shugaba. Baka san bala'in da kake jawo kanka ba. Ko a sako abin nan a waya a ce wani annabi mai girma ne a gunka, ka yi comment a cikin wannan abun. Annabi abun wasa ne? Manzon Allah ba abun wasa ba ne. Allah bai yi shi don haka ba. Ya yi shi ne litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Amma mu girmama annabi, kowa ya dawo hankalinsa, ya dawo cikin nutsuwarsa. Allah ya ja hankalin bayi da kyau, ya ja hankalin bayi, ya nuna musu ya ake mu'amala da shugaba, eh? Ya ake mu'amala da annabi, girmama shi ake yi.
Malam, yanzu kai in ka ji ayar inna fatahana, ka san annabi abun wasa ne? Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu a ina yace alaika, eh? Sannan ce wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sannan ce kuma me? Wa yansuraka Allahu, wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Shine fa nasarar fa da ran da a filin Badar ya ce ka kawo min taimako, ya daga hannu, Allah ya ce in kawo taimako, gashi nan ga mala'iku 1000 nan zan aiko ma. Na irga kafiran na ga mutum 1000 ne, kowane mala'ika ya tari mutum ɗaya. Ka ji fa malam, yanzu ba shine nasaran aziza ba? Wayan surakallahu nasaran aziza, mala'ika 1000 fa malam. Shi ko sojojin annabi mutum 300 ne da wani abu. Saboda shi Allah ya ce wa yansuraka Allahu nasaran aziza, mala'ika ɗaya ba ya kwashe duniyar nan ba. Amma Allah ya ce ko sun yawa haka zan aiko ma da su, saboda na ce nasarar da zan baka ba ya kaɗan zan baka ba. Da sai na aiko ma da mala'ika ɗaya ya sa kafa diyan mutsitsike su gaba ɗayansu. Ko Allah ya ce a mala'ika 1000 zan aiko. Ya ce dubun ma na aiko su, ma ja'alahu Allahu illa bushra, farin ciki kawai nake so ka yi, amma ba wai ina nufin wai dan za su iya maka wani abu ba ne. Waman nasru illa min, ni kadai zan iya taimaka maka ya Rasulullah. Kan shugaba mala, yanzu anya mutum bai tara hankalinsa akan wannan ya san ina ya dosa ba, zai kwashe da Allah lafiya. A daina wasa da sha'anin shugaba jama'a. Ko kana zaune a majalisa kaje za a ɗauko maganar shugaba ko a ce ai su wane sun ce, wallahi ka tashi ka bar gurin nan. Allah ina gaya ma, dan kar Allah ya ga da kai ake wannan abun. Ya fi ƙarfin haka. Alƙali Iyal sai da ya jera wasu, idan aka ce an samu wata musiba, wani ya faɗi wata kalma a haƙƙin shugaba, Alƙali Iyal sai da ya faɗi ƙofa-ƙofa, sahu-sahu na mutane guda bakwai, waɗanda su wannan sahu-sahun guda bakwai su ne yaya wani ya faɗi baƙan magana ga janabin shugaba, sai kai kuma ka zo sai ka karanta ta a karatu. Alƙali Iyal ya ce a kama ka, a kai ka kotu, a yanke ma hukuncin kisa, a kashe ka. Sai to ai ba ni na faɗa ba, wani ne ya faɗa. Sai a duba cikin mutane bakwai da aka yi izinin su faɗa, kana ciki? Kana ciki? Wallahi baka ciki. Sun ce kashe mutum za a yi. Saboda haka jama'a mu kula da sha'anin shugaba. Allah ya girmama shi, Allah ya azzama shi, bai yadda bayi su yi wasa da shi ba. Ya girmama shi, a so shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Kuma mu yawaita masa salati, mu masa salati da yawa, kuma mu dinga yawan zuwa ziyararsa. Allah ya baka kuɗi, kar ka dinga zama, ka dinga tashi kana zuwa Madinatu, ka shiga ta Babu Salam. In ka shiga Babu Salam, ka je ka shiga ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil jannati, ka je ka ga ƙofar nan tasa ta gwal ɗin nan, kai sallama, assalamu alayka ya Rasulallah, qad ballagta risala wa addaita al-amana, nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi. Daga nan ka fito taho airport ma kai taho wanka, buƙatar ka ta biya. Saboda haka kai ladabi ga shugaba malam, ka so shi. Wayannan sahabbai da kaji sun zauna, Allah yana cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, fana'i suka yi da annabi, suka karar da komai nasu, suna zama a Hudaybiya malam, kawai suka ce to an zauna, to mu kafa layi. Taguwarsa tayo nan, mu kuma gashi Maka aka ce za a shiga, to kuma gashi na cewa habasa ha habisul fil. To tun da ya sauka a nan gurin, Kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu yi layi a fara yi macaffa cewa mun yadda, mun tsaya da shi, ko ma ba ko ina zai je ma mun yadda, ba ma makan ba, a tsaya a nan ɗin ma. Suka dinga yi macaffa. Wannan layin yana zaune a ƙarƙashin faraƙayan nan, sai ga wahayi: laqad radiyallahu anil mu'minina. Yaushe? Yace izi bayu unaka. Na ga sun yi layi suna yi maka cappa, suna cewa sun yadda, sun mika wuyansu. Allah ya ce ni ma ka ce na yadda da su. Ka ji mukamin su mala. To can kuma aka ce ayan kashe ma Usmanu. Manzo Allah kuma da kansa sai ya ce ku zo ku yi mun mubaya'a akan za ku tsaya tare da ni ko da rayuwa ko da mutuwa. Sai suka kuma yin layin, suna kuma yin layin. Allah ya ce ni ma sake bayani zan yi, dan na ce radiyallahu anhu, yanzu sake wani zancen zan yi. Sai kuma aka dawo innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Yanzu ba magana Allah ya yarda da su ba, wannan da suke gaisawa da kai, na rantsi da girma na da buwayata, da ni suke gaisawa wallahi. Ce yadullahi fawqa aydihim. Wannan annabin kowa ya shiga hankalinsa kafin ranar tafiyan mutum ta zo, ije bai shiri ba. To tun ana shiri da juna, wallahi ka tsaya ka bi shi da kyau, ka yi masa salati da yawa. Ko me ya zo maka, ka nutsu kawai ka tuna da annabi. Wani ne ya ɓata maka, tuno shugaba kawai, ya ike yi in an ɓata masa. Hali ne da kai, ka tuna annabi, kyauta yake yi, kai ma ka yi ta don koyi da shi. Tun kana ƙidaya kuɗin ka, ka daina ƙidayawa. Wani ne ya ci ma mutunci, tuna da shugaba. Komai naka yi koma lamarinsa, kuma kada ya bar zuciyarka daima. Kai ta salati, kai ta salati har ka sadu da Allah. Ka je ka ga me zaka tarar a gurin Allah. Ka bi shi, littafin da izo da shi ka riƙe shi, ka riƙe sunnar annabi, ka so juna, ka daina cin dunduniyar ɗan uwanka, ka daina ƙarya, kar a haɗa baki da kai a cuci wani, balle a yi wa wani asiri, balle ka shirya mugunta. Kaka yi, manzo Allah baya yi. Balle ka yi zina, balle ka sha giya, balle ka yi sata, balle ka duk ka tuna da shugaba mala, sai ka ji komai ya tafi, sai ka zama cikakken mutum. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, domin ya faɗa ka shirya duk girman abin fa da ya faɗa, ya gaya wa Asma'u cewa akwai abin da ya fi wannan girma. A sallah raka'a biyu ka ga kaunu gaba ɗaya. Haka ya ce, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Kan na idan da sallan nan ga baki ɗayan halittun Ubangiji daga na farko zuwa na ƙarshe, kan na idan da sallah yadda na ga kowa da kowa, na ga komai da komai, na san ilimin komai da komai kuma. Sai ya ce amma babban abu shine duk wanda ya shiga kabari, abin da za a ce da shi, ma ilmuka bi hazar rajul, me ka sani game da wannan? Kaga a nan zan ban mu gabaki ɗayan mu, kowa kuma ya je ta tafakkuri. Ma ilmuka bi hazar rajul, yi mana bayani kan wannan. To ka tsaya ka san wace hanya za ka bi don ta taimake ka wajen ba da wannan ansar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.